Bismillahirrahmanirrahim. A dalilin kishiya. Babi na 5. Ka zurfafa bincike kuma ka yi ƙoƙarin yin adalci. Mutumin da ka daɗe da shi ya kamata a ce ka san abin da zai iya, sai idan ba ka mai da hankali ba. Ina goyon bayan adalci ko a kan waye, amma uwar gidanka da tana bin bokaye da yanzu ta kassara ka, kai hatta mu da tuni ta raba mu da kai. Usmanu, idan matar mutum tana yi masa asiri to wannan mutumin ba zai taɓa samun natsuwa ba, kuma duk wani maƙiyin shi sai ya yi nasara a kansa, saboda mafi kusancin mutane a gare shi ta buɗe wata rufaffiyar ƙofa. A ce kana zaune da mace shekaru 25, amma ba ta taɓa yin wani abu mai kama da wannan ba sai yanzu? Matar da aka yi wa kishiya ba tare da ta tada wata fitina ba? Anya kuwa? Ko da dai mutum yana canzawa to a tsananta bincike kafin a yanke hukunci. Ka san mata suna da yafiya amma fa ba su da mantuwa. Idan wannan abin ya tabbata sharri ake mata to lallai sai ya taɓa alaƙarka da ita. Hakan ba zai maka daɗi ba. Domin Hausawa sun ce ba a ɓari a kwashe daidai, don haka a sake duba al'amarin nan. Ita kuma Sa'a, idan ka biye mata to tsaf za ta rusa maka gida ita kuma tana nata gidan. Ya buɗe baki zai yi magana Baffa ya dakatar da shi. Ba sai ka ce komai ba, amma ka sake bincikawa. Haka suka yi sallama Baffa yana ta ƙara yi mashi nasiha. Tuƙin kawai yake ya kasa yanke inda zai nufa. La'asar ba ta yi ba don haka kasuwa ya kamata ya koma, don yana ma da baƙi bayan la'asar ɗin. Kafin ya gama wasuwasi a ranshi sai ya tsinci kanshi a hanyar gida. Maganganun da Baffa ya gaya masa suna ta yi masa yawo a zuciya, har ya yi fakin a bakin gate. To me ma zan yi a gidan? Ya tambayi kanshi tare da yin tsaki. Ya fito ya tura gate ɗin ya shiga gidan. Bala mai gadi yana ta baccinsa a kan benci. Yana shiga gate ɗin ya ɗauki hanya ya yi bayan gidan. Akwai wani waje a bayan falon amarya da Bala ya ce masa ruwa yana tsatsafowa a jikin bango har ya fara kwanciya. Yana tunanin famfon kicin ne ko na dining area ya fashe a cikin bango. Don haka nan ya nufa don ya duba, in ya koma kasuwar sai ya turo masu fulamba ya zo ya gyara. Wajen kusa da tagar falo ne, don falon a kicin ɗin yake. Tun kafin ya ƙarasa wajen yake jin maganganu. Ya ɗauki muryar Kaka, don haka ya zata hirarsu ce ta zumunci. Yana tunanin sauri zai yi ya fice kafin amarya ta ce ya kai Kaka gida. Ya ƙarasa wajen ya tsugunna don ya ga inda ruwan yake fitowa. Wannan za ki yi wanka da shi, wannan kuma ki zuba masa a abinci na tsawon kwana 3, Kaka ta ce. Tuwo miyar kuka za ki yi ko zoɓo sun fi ɗauke waɗannan abubuwan. Yaya Ummu ta ce, ba fa wani abu ba ne wannan ɗin rubutu ne da kika gan shi baƙi, na wankan ma ruwan zamzam ne fa aka yi aikin a ciki. Kike wani zumbura baki, ni ba zan saka ki ki yi shirka ba. Amma kina buƙatar kariya, kuma wannan aikin malam sai da ya rantse ya ce in dai kika bi ƙa'idarsa to sai yanda kika yi a gidan nan. Babu wata a gabanki babu wata a bayanki. Aka ɗan yi shiru sannan Kaka ta ci gaba. Wannan kuma ki barbaɗa a inda kika san tana bi, so ake lallai ko da sau ɗaya ne ta bi ta kai ko ta tsallake. Shi ma ki yi haka kwana 3, insha Allah komai sai yanda kika ce za a yi a gidan nan. Amma a ce kamar ki kina auren mutum da an yi magana ya ce Rabi ta ce Rabi ta yi, a to, in ji Yaya Ummu. To Kaka ni da kin bar ni na yi ma wankan kaɗai, tunda ni za a tsare, in ya so ai ko ta yi wani abu ba zai same ni ba. Amarya ta faɗa cikin yanayi na mita. Lalle ma yarinyar nan, kina kallo dai kishiya ce ta fitar da ni daga gidana. Ni zuwa ta ma ta same ni amma sai da ta yi waje da ni. Ana ƙoƙarin a kafa ki kina wani ƙorafi, za ki gane ba ki da wayo. Yaya Ummu ta faɗa. Ke rabu da ita, dolenta sai ta yi wannan abun duka. Wallahi idan kuma ba ki yi ba in zare hannuna daga lamarinki. Dama uwarku ce ta shiga damuwa yanayin zama, shi ya sa ta sa nake karɓo taimakon amma kina so ki sa kwaɓarmu ta yi ruwa, in ji Kaka. Suna kawowa nan ya tashi jikin shi babu ƙwari ya fice daga wajen. Haka ya fita babu wanda ya san ya dawo. Ya shiga mota ya zauna turus, ya kafa kanshi da sitiyari. Zantukan Baffa suka dawo masa. Da ƙyar ya samu ya tashi motar don ba ya son ma wani ya san ya dawo gidan. Yana tuƙi yana tunani. Mene ne ma'anar abin da ya ji?
Wato dama nan ne inda ake masa barbaɗa a abinci? Ya ma aka yi ya yarda Rabi za ta iya yin wani asiri? Ko dama an gama mallake shi an ɓatar masa da tunani? To maganin me aka ce a barbaɗa inda Rabi za ta tsallaka? Kada fa ya je kafin ya dawo sun kashe ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya faɗa a fili. Nan da nan gumi ya rufe shi. Ya cire hularsa ya ajiye a kan cinyarsa. Ya lalubo wayarsa ya buga kira. Hello, Baba ƙarami, kana ina ne? Ya tambaya a ƙagauce. Ina gida Abba, yanzu na shigo daga makaranta. Ina mominku? Yanzu ta shiga ɗaki amsa waya take yi. To shi kenan, ka zauna a gidan kada ka fita har sai na dawo. Ƙannenka ma in sun dawo kada wanda ya sake fita sai na dawo, ya ajiye waya. Yana fatan duk abin da zai faru yaran nan ba za su bari a cutar da uwarsu ba. A daddafe ya sallami baƙinsa a kasuwa, kafin magariba ya dawo gidan. Duka yaran suka fito suka yi masa sannu da zuwa. Ya dubi Auta ya ce, ina mominka? Tana falo, ya wuce falon suka bi shi a baya. Ba ita ce da girki ba kuma yanzu har ta saba idan ba ita ce da kwana ba baya shiga wajenta kwata-kwata. Don haka ba ta sa rai zai shigo ba. Sai bayan ta amsa sallamar shi sannan ta gane muryar shi. Ta jiyo ta kalle shi, murya ƙasa-ƙasa ta ce sannu da zuwa. Ya amsa shi kansa a yanayi na ɗarɗar. Ta tashi da nufin ta shige ɗaki ya ce komai lafiya dai ko? Ta ce lafiya alhamdulillah. Ya yi shiru kuma, don haka ta wuce ɗaki ta bar shi tsaye shi da yaransa. Ya wuce ɗakinsa ya ajiye kayansa, yara kansu suna ta mamaki. Ya fito ya wuce wajen amarya. A kicin ya same ta tana dafa abincin dare. Sannu da zuwa, yau da wuri haka, ta faɗa bayan ta amsa sallamarsa. Yauwa, mun tashi da wuri yau. Ya shige ɗakin shi ya bar ta a kicin ɗin. Nan da nan ta sauke tuwonta da miyar kuka. Duk da ba ta son yin amfani da kayan da kaka ta kawo mata, amma haka ta daure ta juye na wankan a ruwan wankanta. Da yake ma kamar ruwa yake abin bai dame ta sosai ba. Ba ta son amfani da kayan to amma yadda aka ce mata za ta samu kanshi tana son hakan. Don yanzu har wasu mazurai yake son ya fara yi mata ita da yake zuwa ƙofar gidansu yana yi mata 'yar murya. Sai da aka yi sallar isha'i sannan ta gabatar masa da abincin dare. Ta fara zuba masa a faranti kenan ya dakatar da ita ya ce bar abincin ma bari na je wajen Bala mai gadi na dawo. Kafin ta ce wani abu ya fice daga falon, ta rufe abincin tana jiran shi ya dawo ya ci. Ita kuma ta yi amfani da wannan damar ta zuba nata tuwon ta ci. Ya fito yana tunani, maganganun da ya ji sun tabbata tun da ga shi ta yi masa tuwo miyar kuka. Lallai dole ya ɗau mataki. Har ya nufi wajen Rabi sai kuma ya tuna me zai ce mata. Yanzu ma bai ga alamar za ta saurare shi ba, shi ma kuma bai san ta ina zai fara ba. Don haka sai ya juya ya fice daga gidan. Akwai wajen cin abinci nan kusa da su, ya ƙarasa ya siyo kaza gasasshiya guda biyu. Yana shiga ta karɓi ledar hannunsa ta ajiye a kan tebur. Na ga ka siyo kaza, ba za ka ci tuwon ba? Wallahi ina fita ƙamshin kazar nan ya bugi hancina, don haka na taras na siyo. Ɗauko filet mu ci. Ta tashi ta ɗauko filet ɗin ta ajiye masa. Ya ɗauka ya fara juya kazar. Sai da ta ɓata rai ta zumburo baki sannan ta fara. Yanzu wahalar banza na sha kenan na yi tuwon da ka je ka siyo kaza? Ba tare da ya kalle ta ba ya amsa, a'a, a rufe shi ma ci ɗumame ko? Ta ƙara zumburo baki ta muskuta. Ni ba na ci don na riga na ci tuwona da ka fita saboda ina jin yunwa. Kafin ta ƙarasa magana ya miƙa hannun shi ya buɗe duka biyun flask ɗin. A'a ba ki ci ba, ga shi nan ba a ɗiba ba. Ai a kicin na ɗebo wanda ya riga ya sha iska, ga ma filet ɗin da na ci nan a gefenka. Ya juya ya kalli inda ta nuna ya ga filet ɗin nata. Ya ɗan yi jim kamar mai saurare yana tunanin ta inda zai fara. Domin rashin ɗibar wannan miyar ta ci ya ƙara tabbatar masa da cewa tabbas an zuba masa magani. Sai da ya cinye guda a cikin kajin sannan ya ɗago ya dube ta. Ta janyo kofi za ta zuba ruwan yayin da ya miƙe ya nufi kicin don ya wanke hannu. Bayan ya wanke hannun sai kawai ya tara hannun shi a famfo ya sha ruwan. Ya fito ya zauna yana ta nazarinta. Ta inda zai fara, don dole ne a fito da waɗannan tarkacen a zubar, in ba haka ba sai dai ta bar masa gidan. Yau su kaka ne suka zo ko? Duk da bata sa rai zai yi mata wannan tambayar ba amma sai ta dake ta ba shi amsa.
Eh, sun zo min zumunci ita da Yaya Ummu. Allah sarki, suka ɗan yi jim. Ƙulle-ƙullen da suka ba ki ki sassaka mana a abinci kuma na mene ne? Ya tambaya yana tsatstsare ta da ido. Gabanta ya faɗi gumi ya karyo mata ta ce, "Wanne ƙulle-ƙulle kuma? Wane irin zance kake yi ne?" Ta faɗa tare da dafa ƙirji. Sai wani ƙifta ido take tana waige-waige. Ƙulle-ƙulle mana, wannan ki zuba min a tuwo miyar kuka, wannan ki barbaɗa wa Rabi, wani kuma ki yi wanka da na turawa da asuba. Kafin ta ce wani abu, hawaye ya wanke mata fuska. Tana sharewa tana bayani. Ban yi amfani da komai ba Allah, ni ma ba so nake ba saboda na san babu kyau. Jira nake yi gari ya waye sai na sa a ƙona su a zubar dama. Tashi ki ɗauko min su gaba ɗaya, ya katse ta kafin ta ƙarasa. Tana rawar jiki ta je ɗakin baƙi ta kwaso masa, biyu a ƙulle a farar leda. Yana tunanin su ne wanda aka ce a barbaɗa wa Rabi, ɗayan kuma a turara a gidan da asuba. Sai guda biyu a 'yar roba irin ta yoghurt, ya tabbatar baƙin shi ne wanda aka ce a zuba masa a miyar kuka. Yanzu ke ba ki ji kunya ba? Islamiyyar da kika yi ta zama ta banza kenan kin koma shirka da bin 'yan tsubbu. Wallahi ba a gidana ba. Za ki cuce ni ki cutar da iyalina. Ke da 'yan uwanki kuka kashe min yaro kika zo kika ce Rabi ce, ashe ku ne ga tsafi kuma ga sharri. Tuni jikinta ya kama rawa. Wallahi ba tsafi ba ne, ni fa ba na ma amfani da su, wallahi ba ruwana. Don Allah ka yi haƙuri, ga su nan ma duk ka sa a ƙona. Ta faɗa tana tura masa kayan. Tana ta faman rusa kuka. Ya miƙe ya kwashi kayan ya kama hanya zai fita sai kuma ya dawo ya tsaya a kanta. Da Ummu da Kaka kada su sake zuwar min gida. To, to, wallahi ba za su sake zuwa ba, ta amsa tana rawar jiki ya juya ya fice. Ta ɗora hannu a ka ta ƙara fashewa da kuka. To wa ya gaya masa, in dai ba mai gadi ne ya yi musu laɓa ba? Dama ta daɗe tana zargin sa mai kama da munafukai. Ta rasa wanda za ta kirawo ta gaya masa. Wayar ma tsoronta take kada ta yi magana wani yana jin ta. Haka dai ta ɗauki waya ta kirawo babarta. Ta labarta mata abin da ya faru suka jajanta wa juna. Suka ƙara tsine wa Bala mai gadi domin shi suka yi zargi da laɓe. Haka ta kwana ranar tsakanin bacci da ido biyu. Tana yi tana istighfari. Shi kuwa Abban Khalifa yana fita daga wajenta da kanshi ya tsaya a famfon tsakar gida ya zubar da na ruwan tsaf. Ya tabbatar sun bi ruwa, na garin kuma ya zuba a aljihunsa, don da su zai fita ya watsar a hanya. Shi kanshi sai da ya ji kunyar kanshi, saboda ya manta rabon da ya shiga wajenta ya ce mata sai da safe, idan dai ba a can zai kwana ba. Zuciyarsa tana gaya masa kada ya je sai da safe sa yi magana amma ƙafar shi tana jan shi. Tun kafin ya tura ƙofar ya jiyo ta ita da yara suna ta ƙyalƙyala dariya. Ya tura ƙofar ya shiga da sallama. Yaran suka yi masa sannu da zuwa, suka fara miƙewa suna shigewa ɗaki. Kafin su gama ta yi masa sannu da zuwa, ba ta saurari amsarsa ba ta yi sauri ta shige nata ɗakin. Madu ne ya miƙe ya ɗauki kofin shayin da yake gabansa zai huce ya ce, "Madu shayi ka sha ne?" "Eh Abba, Momi ce ta sha ta rage sai na shanye," ya amsa yana sosa ƙeya. "Duba kicin ɗin idan da shayin ni ma ka haɗo min," ya faɗa yana ƙara yin gyatsa don kazar da ya ci ta cika masa ciki. Ya wuce ya haɗo shayin ya kawo masa, ya ajiye ya ɗan zauna tunda Auta ma yana nan. Suka ɗan taɓa hira da Abban nasu sannan suka yi masa sai da safe suka shige ɗaki. Ya zauna a nan shi kaɗai yana shan shayi. TV tana ta surutu yana kallon ta, amma bai san me ake yi ba. Tunani kawai yake yi. Lallai Rabi ta yi fushi don ya ga yanzu ko son ganin shi ba ta yi. Duk da dai yau ya kula da hakan, amma dai abin ya dame shi. Yaran ma sai ya ga duk sun canza. Bai tashi ba sai wajen ƙarfe 10:30. Ya dubi ƙasan ƙofar ɗakinta ya hango duhu. Don haka ya zata banɗaki ta shiga, ya tashi ya ƙarasa a hankali ya tura ƙofar ɗakin nata ya shiga. A kashe fitilar take, amma saboda hasken farin wata da yake shigowa ta taga ɗakin ya ɗan yi haske. Ya hango ta a kwance tana bacci. Ya ɗan yi jim sannan ya fito ya rufe mata ƙofar a hankali. Ya leƙa ɗakin su Baba Ƙarami ya kirawo shi don ya rufe musu ƙofa. Shi kuma ya koma ɓangaren amarya don kwananta ne. Ko da ya shiga babu kowa a falon.
Don haka ya rufe ƙofa ya hau saman ya shige ɗakinsa ya kwanta. Ko ganinta ba ya son yi, yau don shi tsoro ma yake yi. Haka suka kwana kowa shi kaɗai a ɗakinsa. Washegarin ranar ya kama Rabi ke da girki. Ta riga ta saba ba ya cin abincinta, wajen wata 3 kenan. Ko ta dafa ma yadda ta ajiye haka take kwashe kayanta. Don haka ta dafa shinkafa da wake da rana. Ta ba wa Madu 300 ta ce in ya tashi daga makaranta ya siyo gurasa a hanya da daddare sai ta ɗumama musu ragowar miyar taushe su ci. Tun kafin ta gama faɗin saƙon Khalifa ya ce, Momi don Allah banɗashe za mu yi, ni zan daka mana ƙuli-ƙulin da Baba Yalwa ta ba mu in na dawo daga makaranta. Ta ce to shi kenan na ma huta da ɗumamen. Suka wuce Baba Ƙarami ya tafi kai su makaranta, don tun da ya gama jami'a shi yake kai su makaranta. Yanzu ma da yake bautar ƙasa a Abuja in dai ya zo hutu shi yake kai su makaranta, sai su dawo da kansu. Bayan la'asar sai ga Baba Ƙarami da kaji guda biyu a leda ya ce, Momi kin ga na siyo mana kaji gasawa za mu yi, sai mu haɗa da gurasar mu yi dina. Yana ta wani yage baki. To mun gode babana, Allah ya yi maka albarka. Shi kwaɗayayye dama a haka kuɗinsa yake ƙarewa. Haka dai za mu cinye alawus ɗin yau mu ci kaza gobe ma mu ci. Ta ƙarasa tana dariya. A'a Momi ai ana saving. Ya wuce ya kai kicin wajen 5:30 na yamma duka su shidan suka shige kicin ɗin. Tana ɗaki ta jiyo hayaniyarsu, ta je ta same su a kicin ɗin. Ta bi su da kallo kowa sai aiki yake. Ta ce yanzu kaza da gurasar aka yi wa wannan taron dangin haka? Lallai yau za mu ci daɗi. Momi ai don mu yi sauri ne in ji Baba Ƙarami. Ta dubi Auta ya tsuguna a ƙasa yana yanka albasa, idonsa sai hawaye yake yi ta ce, kuma shi ne a rasa aikin da za a ba wa autana sai yankan albasa ko? Ta ƙarasa ta karɓe wuƙar hannunsa. Tashi Auta bar musu albasarsu. Daga a saka ka daka sai a saka ka yanka albasa? Taso mu je mu yi kallo. In sun gama ka yi taɓin gishiri nan da nan kuwa ya miƙe. Momi to albasar fa? In ji Madu wanda shi Auta yake bi don ya san shi zai yanka ta. Wani ya yanka. Shi kuma Auta ya faki ido ya yi wa Madu gwalo suka fice daga kicin ɗin. Da suka dawo daga sallar isha'i, suka haɗa abincin. Aka yayyanka kazar da aka riga aka gasa a tire, wani tire ɗin kuma aka yayyanka banɗashen gurasa a kai. Ga kabeji, tumaturi da albasa da kokumba, an haɗa su a wani kwanon. Sannan ga zoɓo cikin babban jug. Kowa ya zauna sai Baba Ƙarami ya fito daga kicin da wani ƙaramin jug ɗin ta ce, nan kuma ruwa ka ɗebo mana? A'a Momi zoɓo na ne a ciki. Ai kuwa ba ka isa ba don ciyayya za mu yi, duk tare za mu shanye. Kafin su gama wannan taƙaddamar su fara cin abincin suka ji shigowar motar babansu, don haka suka tashi don yi masa sannu da zuwa. Ta matsa gefe tana jiran su su shigo, duk da ta san nan zai kwana amma yanzu tunda yana jin haushinta, sai wajen 12 na dare yake shigowa ya yi bacci a ɗakin nashi, da asuba ya fice. Don haka ba ta sa ran shigowar shi ba, har sai da ta ji shi da yaran sun shigo gaba ɗaya. Ya kalli tsakiyar falon inda aka jera abincin ya tsaya a kanta bayan ya amsa sannu da zuwanta. A'a, walima ne kuke yi ne ke da yaran? A'a, abincin dare ne fa za mu ci, ta ba shi amsa. Lallai na zo a daidai bari in wanko hannuna. Ya wuce ya shige ɗakin. Yaran suka zauna suka fara cin abincinsu tare da ita. Sun san ba fitowa zai yi ba don ta saba irin wannan cin abincin da yara, shi kuma in dai ya gani sai ya yi mita. Sai ki sa ƙattai a gaba kuna cin abinci a kwano ɗaya. Har da wannan gotai-gotai da shi wai Baba Ƙarami. Don haka da ya fito ita da yaran duk sun yi mamaki. Nan ya zauna cikinsu, ya janyo ƙaramin jug ya cika kofi da zoɓo ya shanye. Yana dire kofin Ahmad ya ƙyalƙyale da dariya yana kallon Baba Ƙarami. Duk kuma sai suka ƙyalƙyale da dariya, ya bi su da kallo. Auta ya ce cikin dariya, Abba zoɓon jug ɗin da ka sha na Yaya Babba ne. Kuma sai da ya yi mana wonin ba za mu sha shi ba, shi kaɗai zai sha.
Shi ne ka sha, Ya Ahmad yake masa dariya. Shi ma dariyar ya yi ya dubi Baba da ke ta mazurai tare da shi kuma suka cinye gurasar nan da kaji tas, shi da yara suna ta hirarsu. Kafin a gama ta tsame hannunta ta ce ta ƙoshi, ta wanko hannu ta ɗauki kofin zoɓonta ta shige ɗaki. Wajen ƙarfe 11 na dare ya je ya yi wa amarya sallama ya dawo. Har yanzu dai ba ta fito ba. Don haka ya tura ƙofar ɗakin nata ya shige. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah.